Jam'iyyar APC reshen ƙaramar hukumar Albasu ta gudanar da wani muhimmin taro da mambobin wasu jigajigan 'yan PDP da NNPP da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. APC ta ce ta kira wannan muhimmin taro ne domin tara kowanne EXCO na ƙaramar hukuma da na mazaɓa domin su koma unguwanninsu domin su zauna da mutanen da suka dawo daga gidan Kawu Sumaila da na Dr. Yunusa Adamu Ɗangwani zuwa APC. Jawabin na zuwa ne ta bakin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Albasu, Honorable Iliya Jibrin Hungu, a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishin jam'iyyar APC da ke Fanda. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban na jam'iyyar APC ya ce:
Wannan yasa muka ce kowanne EXCO na local government da na mazaɓa ya halarci wannan taro, saboda ya koma gida su zauna da mutanen da suka dawo daga gidan Kawu suka dawo jam'iyyar APC. Kar mutum ya koma gida ya rubuta ƙarya, ya tabbatar abin da ya gani ya rubuto mana. Bayan nan akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na wannan ƙaramar hukuma, Dr. Inusa Adamu Ɗangwani, wanda kowa ya san alaƙarsa da iyayen gidanmu. Daman ba su rabu da iyayen gidanmu ba, suna mu'amala da su. Ba wata rana da mu'amala ta yanke, musamman shi da jagoranmu Honorable Adamu Audu Fanda, suna hudarsu. Yau duk ɗan jam'iyyar APC yana munna na ƙaramar hukumar Albasu da ma Kano ta Kudu shigowar Dr. Inusa Adamu Ɗangwani. Ba don komai ba, saboda jajircewarsa da gogewarsa da sanin waye shi. Wannan ya sa ya kira mu shi ma ranar da za a karɓe shi, ya je ya sanar da shugaban jam'iyya na jiha da shugaban jam'iyya na ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, sun yi mitin, sun yanke hukuncin a zuwa karɓe shi a Kano. Shugaban jam'iyya yana ajiye waya suna fitowa, mai girma Dr. Inusa Adamu Ɗangwani ya kira ni a waya, "Mai girma ciyaman, mun dawo jam'iyyarka." Na ce, "Ranka daɗe, ina farin ciki, ina murna na karɓe ka." Ice ranar Asabar za a zo a karɓe mu, da mai girma shugaban jam'iyya na jiha zai karɓe mu da sauran shugabannin jiha, kai ma muna umartaka ka zo wuri. Shugaban jam'iyya ice maza in koma ni in dawo. Har na je Daura na dawo na to shugaban jam'iyya saboda motarsa da jiniya ya zo, har an fara jawabai, Ɗangwani yana jawabi, iya gani na ya ce, "To ni ma ga shugaban jam'iyya ta nan na ƙaramar hukuma Albasu ya zo." To muna roƙon duk ɗan PDP da ito a matakin local government ya zo isanar da mu, a matakin mazaɓa ije isanar da shugabannin mazaɓarsa, a yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare. Allah ya sani, Allah ya gani, ƙaramar hukuma Albasu ba haɗuwa muka yi a zaɓe ba. Wasu kurakurai ne iri daban-daban suka faru muka haɗi. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala, wannan fitintunu da suka faru a cikinmu, Allah ya kau da su. Allah ya haɗa kanmu. Kuma ina so in ja hankalin 'yan jam'iyyar APC, musamman na ko'ina, na kowace mazaɓa, na kowane gari, ya zama wajibi kowa je ya haɗa kai da abokin aikinsa na mazaɓarsa. Ba don komai ba, mun ga abubuwan da suke faruwa a wannan ƙaramar hukuma, a wannan jiha. Yau Allah ya nuna mana, Bahaushe ya ce an yi walƙiya, halin kowa ya fito. An yi ɗan majalisar jiha, mun ga me yake faruwa. Lokacin da ake yi, za ka je komai lalacewa, za ka ga namu a gida. Za ka saurare shi, ko ba komai zai yaga ma wani abu ka to. Ya an wayi gari, ɗan jam'iyyar NNPP zai je Kano ya kwana 3 yana neman ɗan majalisarsa bai gan shi. Ga ƙaramar hukuma Albasu, ga shi shugaban ƙaramar hukumar nan daga kan Turaki zuwa kan Honorable Ma'azu Abubakar Gagara mai ba dalili da za ka je gurinsu su kalle ka da walaƙanci ko ba su yaga ma wani abu ba. Amma an wayi gari a yau a ƙaramar hukuma Albasu za ka je a baka ₦300.
Ka je ofis ɗin shugaban ƙaramar hukuma ya baka ₦300. Wanda da ko guna ka je a matsayina na shugaban jam'iyya, ka je gidana, ba zan tunkare ka da ₦1000 ba. Amma an wayi gari yau ana ta cewa ana ta an zo hatta ofishin da muke da shi na jam'iyya an ɗaye mana, an sace kayan ofis ɗinmu, an ɗebe hotunanmu, an ci mutuncin gidajen 'yan jam'iyyar APC, an je an farfasa wa ɗan jam'iyyar APC gidansa, an je an farfasa ɗan jam'iyyar APC kadararsa, an je an ƙwace gonar da ɗan jam'iyyar APC yake noma, an je duk wani cin mutunci da walakanci. Sun kwana kan zato za su zo su yi arziki, za su zo su yi kuɗi, za su zo su samu kuɗi, su yi arziki, su yi motoci, su yi babura. Yau an wayi gari duk ɗan jam'iyyar APC da yake jihar Kano ko yake ƙaramar hukumar Albasu, in ka kalle da ɗan Kwankwasiya, ba nutsuwarsu ɗaya ba, ba hankalinsu ɗaya ba, ba suturarsu ɗaya ba, ba kwanciyar hankalinsu ɗaya ba, ba zaman lafiyarsu ɗaya ba. Da wannan muke kira a kowa, kowane ma laifi in yana jam'iyyar APC, don girman Allah ka yafe mar, ku ɗora ku gina jam'iyyar APC. In alabashi in an zo an kafa gwamnati, kowa ibazu ya samu abin da zai samu. Ita gwamnati mutum ɗaya ba zai iya ɗaukar nauyin kowa ba, sai an haɗu an raba, wannan ya bayar, wannan ya bayar, wannan ya bayar. Amma in an tafi a haka ba inda za. Akwai albishiri da Sanata Kawu Sumaila ya mana Kano ta Kudu. Na farko, ya yi alkawari bayan sallah zai ba da injinan ban ruwa a kowace local government guda 300, tare da rijiyar burtsatse guda 300. Bayan nan ya taƙidi babura, ya ce zai yi empowerment. Ya taƙidi irin motocin nan wanda ke tuƙa na noma, ya ce zai yi empowerment. Ya yi mana alkawari bayan sallah in Allah da zai yi.
Shi ma wani da ya yi mubaya'a ga Sanata Kawu Sumaila, Alhaji Musa Duja, da ya yi magana a madadin waɗanda suka biyo Sanata Kawu Sumaila da Yunusa Adamu Ɗangwani zuwa APC, ya ce yana godiya ga jagororin jam'iyyar APC na ƙasa, jiha da ma ƙaramar hukumar, duba da irin jajircewar da suke yi wajen tarbiyyantar da 'yan jam'iyyar. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda suna aiki tuƙuru ba dare ba rana don ganin APC ta samu nasara, kuma a matsayinmu na waɗanda muka shigo ta, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin APC ta samu nasara a dukkanin matakai. Shi ma a nasa jawabin, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Albasu, Ma'azu Abubakar Gagarame, ya ce yana matuƙar nuna farin cikinsa bisa wannan babban kamu da suka yi.
Kuma kamar yadda masu bayanai na baya suke da shugaban jam'iyya, a wannan rana ce mai farin ciki a gare mu, domin daman wayanda suke tafiyan nan 'yan jam'iyyar mu ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da su a harkar jam'iyya. Wani aka sai aka samu da kuma idan Allah ya kaddara rabonka yana guri kaza, to sai ka je ka same shi. To alhamdulillah, idan sun dawo yanzu gida, daman can ba a bata ba, ba a kalle su a matsayin abokan gaba ko kuma abokan adawa ba. Suna tare da mu, muna tare da su a zuci da kuma mu'amala da ake yi, ba a fasa wannan ba dama. Musamman ko su mutanen Dr. Dangwani, kusan gaskiya zaɓuɓɓukan da suka wuce sun ba mu gudunmawa a cikin tafiyar na ta jam'iyyar APC. Kowa ya sani duk mazaɓin nan guda 10. Kuma kamar yadda shi coordinator Kawo ya magana, muna tare da su ba tun yanzu ba, mun yi harka da su a local government, mun yi mulki tare, na yi masu speaker, ya man deputy speaker lokacin Honorable Adamu Audu Fanda, har muka rabu. Har yau ɗin nan ba taɓa samun wani saɓani a ce yau sa Alhaji Musa ne suka yi mana abu kaza na rashin daɗi ba. Saboda gudun irin wannan ranar dama za ta iya faruwa, idan ka ɓata da ɗan uwanka yau kuka haɗu, to ba abin da za ka je sai kunya. Amma yanzu da ba ɓata ba, jin daɗi muka yi 100% cewar sun dawo mun haɗu da su. Kuma alhamdulillah, jagororinmu kowa ya san shi jagora, musamman Honorable Adamu Fanda, cewar mutum ne na mutane, kuma duk abin da aka yi bai fiya ɗaukar wani abu a zuciyarsa ya ajiye cewar yana gaba da kai ba. In harkar adalci ta zo, zai maka adalci daidai gwargwado. Akwai yaranmu da yawa sun yi sakandare amma ba su da yadda za su yi tafi jami'a ko wasu karance-karance da za a ƙaro ilimi. Ya kamata a kai wannan koke, ya kasance da Allah duk shekara a ce akwai yaran da za a taimakawa wajen karatunsu, musamman mutanen da ba su da ƙarfi ba za su iya biya a 'yansu wannan makaranta ba. Na biyu, a ƙarfafa masa maganar Empowerment. Mutanen mu suna da buƙatar empowerment, a taimake su, a tallafa musu wajen sana'o'insu domin su samu su tsira da mutuncinsu. Ko da zaɓuɓɓuka sun taso, za su tsaya su ga cewar sun taimaka ba tare da an ba su wani abu. Na uku, shi kansa Dr. Dangwani a idar da saƙo a matsayinsa na shugaban gudanarwa na Jami'ar Maiduguri, shi ma ya hoɓɓasa na yaranmu da ba sa karatu, a tabbatar da cewar an taimake su, an yi musu goma ta arziki a wannan ɓangare domin su ma su yi alfahari da wannan, su ga cewar lokacinsa aka yi taimaki mutane, aka yi abin da ya kamata. Kira na ƙarshe, mutanenmu, da Allah da Annabi, yadda mutanen nan suka zo, ya kamata mu haɗu da su a mazaɓu da local government, mu riƙe su hannu biyu, ba bambancin ra'ayi, ba maganar wane ɗan gidan wane ne, magana ce ta ɗan APC. Don haka duk yadda za mu tsaya mu kare musu mutunci, yadda za mu kare wa namu, su ma ya kamata mu tsaya mu kare musu. A rubuta sunayensu, a turo da party chairman ya tabbatar da su, kuma a tabbatar da cewar wanda bai dawo ba, duk soyayyar mu da shi, kar a sako shi a matsayin ya dawo, tunda ƙarshe zai zo ya baka matsala kuma ya riƙa maganganun da ba su dace ko su wani abu. Ku ga distinguish, duk mutumin da ya ba wani ɗan tagomashi na siyasa ya kamata ya riƙa waiwaye. Wayanda suka biyo shi ba su ne mutanensa. Ya kamata duk irin wannan gurabe da sauransu ya ga cewar matakin da zai ɗauka ya yi gyara a kai, ba domin kar a samu irin wannan matsaloli, kana wata jam'iyya kuma kana benefiting ɗin harkar tafiyar.
Taron dai ya samu halartar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ke ƙaramar hukumar Albasu, waɗanda suka haɗa da tsaffin shugabannin ƙaramar hukumar Albasu, Ma'azu Abubakar Gagarame da Ibrahim Abubakar Turaki Faragai, sakataren jam'iyyar APC, Ali Yahaya Gagarame, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Albasu, Isiya Ɗan Yaya Fanda, State Exco, Salisu Magaji Yawurma, Garba Muhammad Hungu, tsohon sifika na Albasu, da dai sauransu.